Bayan auren G-Fresh ya fara tallata matarsa a TikTok. Shehun TikTok ya yi wa Soja Boy wa'azin shehunai. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan ɗan ɗaura auren G-Fresh Kano Material da kuma Maryam Nicki Minaj na Yola. A halin yanzu G-Fresh dai ya kunnen uwar shegu kan faɗan da matan Kannywood suka yi masa kan kar ya kuskure nuna matarsa a shafukan sada zumunta. Wanda daga bisani kuma bayan faɗan da aka yi masa, an ga G-Fresh Kano Material yana tallata matarsa tasa a shafukan sada zumunta, wanda a halin yanzu mutane da dama suke ta alawade kan abin da ake aikatawa, inda duk inda zai je zai ɗauke ta kuma zai sata a shafukan sada zumunta saboda ya samu views da kuma followers. Inda da bakin sai bayyana cewa dama sun yi dole sai ta shiga sana'arsa, kuma business ɗinsa dole sai supporting, wanda hakan ne mutane suka ce lallai bai ji faɗan Mansura Isa ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Cikin arzikin da Allah ya mini, zan tsakurawa da amarya ta wani abu a cikin ɗaukaka ta a nan garin Jimeta, nan Jimeta ko Yola ko? Eh? Jimeta. So nan garin Jimeta, this is the best restaurant. Kun gani? Fastnet Restaurant. Fastnet Restaurant ɗin nan sun bani talla. Kun gane? Saboda mun zo mun ci abinci, mun ga is the best guri gaskiya na cin abinci a garin nan, tsakanin Yola da Jimetan gabaki ɗaya. Gaskiya babu gurin da ya kai nan gurin. Yawwa, shine a cikin arzikin da Allah ya min na ɗaukaka, an biya 250,000. Zan yi wa wannan gurin abinci talla. To kun san matata ita ta fara aiki kenan. Kun san tun jiya da muka wani talla tana ciki. So yanzu wannan 250,000 ɗin da Fastnet Restaurant suka bayar, ke me za ki bani a ciki? Ke me za ki bani a ciki? Ni yaron ki ne. Wannan Fastnet Restaurant din gaskiya is the best restaurant a garin nan Jimeta. So sannan kuma maganar da nake gaya muku cewar arzikin da Allah ya mun na ɗaukaka, dama matata yadda na wa kaina alkawari shekarun baya, to yanzu abin da zai zo ya ci gaba ne, cewar in dai ne aure, matata cikin business ina za ta ke shiga kada ran kada han. Na da ɗauko mace in yi talla da ita in biya ta, yanzu sai dai in yi da matata in biya matata. Hayya hayya, ciki lafiya, baka lafiya, me ya faru? So all is all about Fastnet Restaurant. Kun yi accepting din wannan idea din ko? Baby, kada ki magana, ke sarauniya ce, sarauniyar Fulani. Fastnet Restaurant ɗin nan a ina yake?
Opposite Federal Secretariat, hanyar Yola Jimeta, yana nan kusa da Optimal Lab, gefen Watermax.
To kun yi me aka ce ko? Kun yi me aka ce ko? Ya ce wai amarya ba ta girki ne? Ɗan iska? Haka ɗan iska ko? So ai ba mu tare ba, ɗan gidana, ba mu tare ba, ba mu tare ba. Yau in mun tare, mutum nawa ne? Ba mu tare ba ne.
Mutum nawa ne suka siya anko?
Musu magana mana, an kwanki ne kuma kina.
Mutum nawa ne suka siya anko? Dinner fa ya kusa. Yan uwana mata, ankon mu fa yana nan. Mutum nawa ne suka siya anko?
To mutum nawa ne suka sai anko, in ji amarya ma. Don't have time saboda kaiwa ɗinki da sauransu. Yauwa, bridal shower kuma za mu yi bridal shower na amarya da celebration ɗinta before ko? Bridal shower kafin dinner kenan. So yanzu ga baki ɗaya gobe gobe za mu tattara mu yi Kano. Gobe gobe muna nan shiwa, so da Allah a siya da wuri, a ɗinka da wuri, saboda abin nan da na mazan da na matan. Hayya hayya. Mi goge kuma mu samu lada. Kai ma ka je ka yi aure, in kai goge sai ka samu lada. A nan Fastnet Restaurant muna goge kuma muna ci gaba da samun lada. Saboda haka ku joining din kitchen din mu yanzu, za mu zo za mu ci abinci ni da amarya. Ban ji timer ba.
Zare shi daga nan sai.
Wow. Amarya, zaɓi ɗaya a ciki. Wanda ke so? Turmi ture kura, kura ture turmi, kura turmi kura kura. Kai. Kaga abinci ko? Wanne kike so a ciki? Sarauniya ta? Sarauniya ta? Wancan? To bari a matso da shi kusa. Duk daga nan Fastnet Restaurant. Yawwa. Address ɗin nan da nake so ka ƙara gaya mana, ƙara gaya mana address.
Opposite Federal Secretariat, nan yana kallo Optimal Lab, gefen Watermax, hanyar Yola Jimeta.
Ana yin oda, kun gane? Zan ajiye number a ƙasa, duk wanda yake son delivery, wanda yake gida da iyalinsa, ba sai ya fito ba. Kada ran kada han yadda nake raba a nan wurin, kun gane?
Barka da dawowa. To, labari na gaba kuma a halin yanzu shine shehun TikTok ya yi wa Soja Boy wa'azin shehunai. Shehun TikTok dai ya ɗauko hotuna da kuma abubuwan da Soja Boy ke aikatawa a shafukan sada zumunta na rungume-rungume, inda ya zo shi ya sharhi kan wannan lamari. Lalle wannan abu da ya faru ya kasance ɗaya daga cikin ɗaya tamkar da goma, domin kuwa shehun TikTok ya yi alawade amma a sakaye kan abubuwan da Soja Boy ke aikatawa. Inda idan kuka kalli faifan bidiyon da za ku sha dariya, domin kowa ya san cewa shehun TikTok yana yin comedy ne in form of shehunnai, amma kuma abubuwan da yake faɗa wasu su akwai gaskiya a ciki. Wanda hakan ne ta kai ta kawo mutane da dama suka ta alawade da abin da Soja Boy ya yi, sannan kuma suka yabawa shehun TikTok. To ma sauraro, ba ta ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shehu Ahmad As-Sojawiyul Waladi.
Manya, manya.
As-Sojawiyul Waladi.
Manya.
Ko kuma ka ce Shehu Ahmad As-Sojawi Al-Waladi. Wannan babban shehu ne wanda ya kai matsayinsa da ya kai wanda illa ma sha Allah. Wannan matsayi ne wanda Allah kaɗai ya san me ya taka.
Manya, manya.
Shehu ya ce me ya yi nisa a cikin zudda hawaye. A cikin zudda hawaye game da wannan wafantarwa da 'yan arewacin ƙasar Najeriya suke wa wayewa. Shehu ya ce ya kamata kowa ya ɓauwara tunaninsa, kowa ya kai sama ƙololuwa a cikin wayewa.
Manya, manya.
Shehu ya sunnatar da rungumar nisa'i, da rungumar mar'atu, da runguma ga mata da mazaje gabaki ɗaya.
Manya, manya.
Shehu ya ce a duk lokacin da ka tasamma cimma muradi, ɗan wiwin nan irin ta Shehu Ahmad Alwiwi Addawayyawi, ya ce ka dunga amfani da shi, ka zuƙi ɗaya, ka zuƙi biyu, don dai ka samu tunanin ya ɗawarta.
Manya. Manya.
Shehu ya ba mu wannan shawara a lokacin da suka fitar da wata makala, shi da babban hadiminsa, wato Addaktawi As-Sambawi. A ce yana da kyau ka sumbaci mace, ta wannan hanyar ne kawai za ka sami abin da kake nema a duniya, sannan kuma za ka samu har a lahira.
Manya.
Shehu ya ba da wannan sirri, kuma muna masa godiya, kuma mun taika mun yada wa muridai don su gane yadda ake cimma wannan mafita.
Manya. Manya, manya.
Muna yi kanmu barka da bankaɗo wannan sirri da shehu ya yi. Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka.
Manya.
Don shehu ya nuna mana misalai da dama. Shi kaɗai ne shehunmu wanda ya taɓa auren baturiya, ya auri farar fata.
Manya.
Sunan abin farin fata.
Manya.
Kun gane? Wato abiyadul juldi, abiyadul juldi.
Manya, manya.
Ya aure ta kuma aka yi zama, zama ya kai zama, a inda shehu ya yi saki, wanda kuma sakin aure ne. Sakin shehu aure ne. Sannan shehu an ba shi wannan mukami na alwaƙawiyyul otatuni. Mukami ne da ake ba manyan shehunnai waɗanda suke cikin hadara ta waƙa, a inda shehu yake nuna wa da awam cewa me za a iya jin su a saurari waƙoƙinsu ko da ba su iya ba.
Manya. Manya.
Ko da ba su iya ba.
Manya.
Shi dama ya fito ne don ya nuna musu misali. Baka iya ba amma ana jinka, kana kashe kuɗi a ciki, kana asara, iya ba za a saurara.
Manya.
Babu yanda aka iya, dole a saurara.
Manya.
Allah ya sa mu gane.